Shugaba Joe Biden ya isa Cambodia, inda zai halarci taron kolin ƙasashen kudu maso yammacin Asiya da aka yi lakabi da ASEAN. Ana sa ran shugaban Amurka zai gana da takwaransa na China Xi Jinping a ranar Litinin a Phnom Penh a gabanin taron, wato a gabanin taron ƙasashen G20 da za a yi a Bali. Wannan dai zai kasance karon farko da manyan shugabannin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a faɗin duniya za su gana fuska da fuska tun bayan shugaba Biden din ya zama shugaban Amurka. Mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya shaida manema labarai cewa shugaban zai buƙaci Xi Jinping ya yi ƙoƙarin shawo kan Koriya ta Arewa ta dakatar da aniyarta na ƙerawa da kuma gwajin makaman nukiliya. 'Yan sanda a Bolivia sun yi taho gama da masu zanga-zanga waɗanda suka farwa gine-gine a gabashin birnin Santa Cruz ta rana ta uku da kasancewar.